Mu dai mutanen ƙaramar hukumar Jibiya, a kowa ya sani bakin gwalgwado mutane da dama ba gwamnati suke jira ba, suna da 'yan hidindimun da suke yi, suna samun rihin asiri. To amma yanzu saboda yanayi da ya canza da tsadar rayuwa da ake ciki, matsalar mu ta farko ba ta wuce ta ruwan lantarki ba zuwa wutan NEPA. Ruwan famfo su suka fi komi zama matsala yanzu wannan karnin da muke ciki. Na farko ga zafin rana ana yi wanda kullum ana buƙatar ruwa, ga yanayi na azumi ana buƙatar ruwa. Jarkar ruwan nan idan ka sai baro kana magidanci da mata ɗaya da 'ya'ya biyu ko uku, baro ɗaya ba ta isa ka a rana. Aƙalla baron nan ₦250 take. Ni misali a jiya na sai baro biyu gidana, ina da mata biyu da yara 11. Ka gane, na sai baro biyu, amma wallahi yau da sahe sai da na aika makwabta aka ban buta ɗaya wadda zan wanke jikina in hito. Kenan ruwan 500 bai isa tashin da mi za mu ji da rayuwar nan. Kuma ga mu da dam, an abin nan a gonakin iyayenmu an yi komi, an yi mamu dam. Kullum daga a ce mamu yau babu diesel da za a tada a ba da ruwan famfo, gobe a ce wani wuri ya balle. Shin wai su waɗannan masu riƙe da madahin iko 'yan siyasan nan, me zai hana su mai da hankali wajen ganin ko da yaushe mutanen karamar hukumar Jibiya sun samu ruwan sha?
Duk kun taɓa tuntuɓar su shugabannin da suke kula da sha'anin ruwan famfon ko da za su iya sanar da ku wani abin da yake faruwa na matsalolin da suke addabar wato injinan da ake amfani da su domin samar da ruwan famfon?
Muna tare da su kuma muna bibiya kuma muna yi bakin yinmu, ka gane, kuma muna taimaka musu su ma wani abin. Tunda ai kwanaki shi mai girma gwamna ya taba shekara kusan 2 ko 3 ya taba sai mu sabon janareta, ka gane, wanda janareton ya taimaka. To amma yanzu batirorin shi sun mutu, wanda batir din ya zama matsala. Kuma ga shi diesel din ba ko da yaushe ake kawowa ba, wani lokaci kawo ruwan ka gansu burtututu haka nan a ce wai ba alif. To kaga yanzu inda misali masu riƙe da madahin iko na siyasa sun mai da hankali kan wannan abin, suka tsare ma mutane wannan lalura kadai, ka gane, da sun rage ma mutane nauyi tsakanin Allah. Amma mutum ya riƙa tunanin yana zanna Abuja, wai sai radda mulki ya taso an tashi siyasa, wai zai zo kawai ran nan ne zai sayi mutane, lokacin zai waiwaye su ya ba su abin da zai ba su ya sake cin zaɓe. Wannan kuskure ne. Su 'yan siyasa da ba su ɗaukar waya kowa sai 'yan banga su kai dinga buga waya tana ringin, ɗan siyasa bai ɗauka, kuma ya san abin da zaka ga mai abu ne mai amfani ga mutanen gari. Tunda ai mu garin muke kishi, kullum tunaninmu ya za a yi garin ya ci gaba, ya za a yi a samu sauƙi, jama'a su samu sauƙi, shine iya tunaninmu kenan. Tunda haka nan ne, duk sa'ad da ka buga waya sai mutum ya yi tunanin a'a wai matsala ce, ba fa aljihunka zaka sa abin ba, in ya baka ba aljihunka zaka sa ba, a'a ka gaya mai cewa muna da matsala, mutanen Jibiya na da matsala wuri kaza, a gyara, shine kawai. Amma sai yara 'yan banga, 'yan social media kullum su suke ɗauka wayarsu. Akwai lokacin da na ji an ce wani daga cikin dattawan garin nan ya dinga buga waya ga wani ɗan siyasa, kana ya ƙi ɗauka waya. Wallahi yaro ɗan banga na zuwa wajen shi yake ce mai kai na nemi wani ya ƙi ɗauka waya, sai ce bari in kira ma shi. Bugu ɗaya ya ɗauka, sai ke ce mai ai wani na son ya yi magana da kai. Wannan wace irin siyasa ce muke ciki? Babban mutum a gari. Ta wutar lantarki yanzu da ɗan sauƙi ma, tunda aka fara azumin nan ana ɗan samun ta jehi jehi, an ɗan yi musu magana abin ya ɗan canza. Amma kwanaki sai da muka kwana 100, sai ni na gaya ma kwana 100 muka yi babu wutar lantarki a ƙaramar hukumar Jibiya. A ƙarshe wai pole ƙwara biyu ne. Na tambayi wani yaro ɗan NEPA, ya ce mana ai ɗan majalisar jiha Mustapha sun yi magana da shi zai ba su ko 50,000, ya kasa ba su, shi yasa har yanzu ba wuta. Wadda wace irin rayuwa ce? Ina wai kuɗin maintenance da ake ba da na ƙaramar hukumar Jibiya? Ina kuɗin revenue wanda a kasuwar Jibiya tana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na ƙasar nan, wanda a tsakanin Asabar da Lahadi kaɗai Allah kaɗai ya sa abin da ake tara na revenue. Shi ina kuɗin? Ba a ajiye su a yi ma mutanen Jibiya aiki da su. In grant bai zowa, in ba mu da zababben ciyama. Kullum yara 'yan social media illa iyaka su ɗora hoton wani suna mai banga bisa social media, wanda kuma ba haka nan ba ne. Matsaloli na mutane ya kamata su tuntuɓa su ji, tunda shi yana jin maganar su sai su gaya mai, tunda shi ke kusa da su. Ya kamata su san menene ciwon mutanen karamar hukumar Jibiya, sai su gaya mu mutum. Ai mu maganar Jibiya sai dai mu ce kawai la haula wala quwwata illa billah. Wato wani lokaci ina mamaki duk sa'ad da na ji an ce wai gwamnatin APC tana yaƙi da cin hanci da rashawa.
Wallahi sai in ga kawai wasan yara ne ake, ana dai magana ce kawai haka nan shaci haɗe. Amma kana son ka ga cin hanci da rashawa, ka baro Katsina ka ce kana son Jibiya, ka ga yadda jami'an kwastan kiske an san cin hanci. Waɗannan tun da mai girma shugaban ƙasa ya ce a buɗe bododi, mu mun ji abin nan, amma an buɗe bododi na ko'ina banda ta Jibiya. Me yasa? Menene dalili da ba a buɗe bodar Jibiya? Saboda mutanen Jibiya akwai masu arzuka waɗanda suke sayo aya da dabino, ka gane, daga Nijar. Kuma lokacin duk inda ni na yi hulɗa da kwastam, muna da kwatagina nan Jibiya, wadda ita wannan kwatagina, ka gane, idan yau aka yi scanning ɗin abin da ke cikin mota, ka gane, tun daga mutanen da ke Lagos yana ganin abin da ke cikin mota in tana Jibiya, mutumin da ke Abuja yana ganin abin da ke cikin mota in tana Jibiya. A yi mata duty, a yi scanning ɗinta, a bada takardu ta wuce. Amma yanzu 'yan kasuwanmu suna cikin la haula wala quwwata. Duk wanda ka san yana da jarin da ya kai naira miliyan 20, yanzu 'yan kasuwanmu babu wanda ka sani yana da jarin da ya kai naira miliyan 10. Ka san abin da yasa? Saboda yanzu idan suka sayo kaya daga nan Maradi, ɗan kasuwar Jibiya zai je ya sau aya ko dabino daga Maradi, ka gane, sai ya kewaya da shi, ya bi ta Kwanni, ya koma bodar Sokoto ta Illela, ta nan ake hiddo kayan. Ga duka kilomita 40 da wani abu ne daga Maradi zuwa Jibiya, amma an hana mu baki ɗaya. Sannan kuma ga wani babban ƙalubale da muke fuskanta, daidai da masara ko gero. Yau idan ka sau, ka je kasuwar Ɗan Duma ka sau masara ko gero, ka gane, idan ka taho can ba mai ce ma kala, da ka zo bakin ƙofar Guga kenan ka shiga fitina. Daga nan sai ka tsaya ka je gidan kwastan ka ce musu za ka taho da masara ko gero ka kawo Jibiya, ka gane, aƙalla naira 25,000 daga bakin da abin da ke 100,000 duk mota guda ke ci. Duk tirelar da ta taho ko daga Lagos ka sawo dusa ko daga 'yan kasuwanmu duka an karya su. Wace irin rayuwa ce muke ciki? Wai mu mi muka ma gwamnatin APC bayan mu muka zaɓi abinmu? Mu mutanen Jibiya na tabbata ma akwai 'yan aya da dabino wanda wallahi sai da suka riƙa yanka raguna suna sabka Alkur'ani kan Allah ba Buhari mulki ko Allah mai da mulki hannun APC. Allah ya amshi addu'an mutane, kuma ga abin da aka saka mu da shi. Ina wadata? Ina mu muka ga man fetur? Ai tun da aka ce shugaban kwastan ya ba da doka, ni ba sani ba ko shi ke ma riƙon ƙasar baki ɗaya, cewa wai kilomita 20 kada abin nan, saboda in yayi magana shi kenan ta tabbata. Shugaban kwastan ɗin nan Hamidu Ali bai tausaya man mutane. Mu mutanen ƙaramar hukumar Jibiya mun zaɓi APC nan, amma alhaji yanzu idan kana son ka ga hitina, ka taho da jarka. Misali ni yanzu ina da shago, ina da janareta, ina da gida, ina da janareta, tunda wutan nan bata da tabbas, dole ina buƙatar in an ɗauke wuta in ɗan tada. Idan na so jarkan mai daga Katsina na taho da shi, ka gane, duk wanda ya gani cikin mota sai ya ce sai ka bashi kuɗi. Bayan kuma Jibiya an hana a saida. Duk muna da gidajen mai da aka buɗe guda biyu wanda an riga an masu doka, galan ɗaya ba su taɓa sabawa ba, galan ɗaya ba su yarda su zuba maka tunda an masu doka, an ajiye masu jami'an tsaro wurin. To kenan dole ina ne ake zuba mai sai ka je Katsina a zubo ma a gala wanda zaka taho da shi, kuma jami'in tsaro da ya gani sai ce sai ka bashi kuɗi. Yanzu dai na ga Daddara wani lokaci ana zuba, amma dai nan kuka tsallake, idan aka tsallako gada Daddara akwai gidan mai na Sunusu Moba. Gaskiya su ba taɓa ba su dama suka zuba ba, wanda kuma shi mutum ne adali. Da a ce akwai gidan man, kaga kana ko babur kana iya hawa ka je Daddara ka ɗan zubo ga galan ɗinka wanda ka zo ka yi amfani da shi gidanka. Muna da masu injin niƙa, muna da masu injinan markaɗe waɗanda dole to in ba injin ɗin zaka ɗauka ka je baki ɗaya ka so mai baya za ka yi da su. Mun dai ji labari an ce shugaban kwastan ne ya hana, ya ce kada a zo da man fetur domin mutanen Nijar suna saya daga nan mutane, daga hannun mutanen Jibiya. Amma mutanen Jibiya suna cikin tashin hankali. Idan ka taho nan hanyar ba daɗi, idan kuma ka je Batsari ka shawo man fetur, ko kwanan nan yaranmu na Magama sama ga yaro biyar sun je Batsari sun sayo man fetur ɗin, ka gane, aka zo barayi suka tare su suka ɗauke su ga hanya, sai da aka bada miliyan 1 aka anso su. Amma harkar tsaro gaskiyar magana la haula wala quwwata illa billah, wato kullum cikin yanayi ake kwana. Sai dai munan cikin ƙaramar hukumar Jibiya, ka gane, cikin gari Jibiya cikin gari muna da jajirtattun 'yan banga da sauran sojoji da 'yan sanda.
Waɗanda ba mu cewa sukan iya daɗewa ba su shigo cikin gari ba, amma dai kamar mu da ke gehen gari kullum muna jin zuzar baburansu suna wucewa. Hanyar nan tasu guda ɗaya ce ta wucewa. Duk lokacin da za su hito daga inda suke hitowa cikin jihar nan ta Zamfara, ina tabbatar ma duk wani jami'in tsaron da ka sani wallahi yana da labarin su hito, ka gane? Amma ga furoja nan wurin, ka gane, su biyo ta Kwari. Dan ko jiya ina jin wata mata ta zo yar Kwari take ce mani, "Wallahi Alhaji, bani bacci, saboda idan mutanen nan, duk da mun yi yarjejeniya da su mu yan Kwari, in sun zo sun hito za su wuce sai sun halba bindigogi, idan sun dawo kuma sai sun halba bindigogi, kuma kullum sai sun hita." Ta ce wannan bindiga ita ke tada mana hankali, ni bani bacci. Ka gane? Kenan ta Kwari suke hitowa su zo nan ta Hushin Buku. Daga Jibiya zuwa Hushin Buku nan kilomita 1 zuwa 2 ne. Wannan furoja ta Chama Park, ka gane, ta nan suke bi su hita su gangara su bi ta wata board. Wannan hanya ita kenan kwara ɗaya, saboda can ruwa ya yi yawa. Idan dai ba kewa za su yi ba su ce su zago ta Kandawa baki ɗaya su ɗauke dam, ka gane, kenan ba su da wata hanya sai wannan. Allah ina tabbatar ma da an yi niyyar maganin tsaro, ka gane, aka tara wannan hanya ba mai ƙara wucewa cikinta. Ai ta nan suke bi su addabi mutanen Magama, su addabi na Mazanya, su je Yauyau, su je duk inda ka sani nan gabas, ka gane ko, ta nan wannan hanya suke bi. Ita kenan kwara ɗaya. Yanzu ya kai ƙauyukan nan da ina gaya ma, da tsamman Kolumbo, da tsamman daji, da tsamman tsauni, wallahi tallahi mutanen nan suke masu hukunci. Waɗannan mutanen garuruwan nan guda uku, kana ji ko, yau in ana so a yi shari'a, ka gane, tsakanin wani da wani, wallahi suke hukunci. Ai mu tuntuni muke ji ga rediyo ana cewa Boko Haram ta mamaye gari. Ai mu tuni karamar hukumar Jibiya garuruwan da wannan kidnappers suka mamaye ba su da adadi. Wallahi in ana neman hukunci tsakanin shari'a, su suke yin shari'a. Ina gaya ma, akwai wani dattijo da ya zo nan waje na, da yake bahillaci ne, ran shi ya ɓaci, ya ce mana, "Alhaji, kana da ɗaki gidanka, dan Allah in dawo nan." Na ce mai, ai mu ba irin zaman mu ba irin zaman ku ba ne ba, mu ɗaki ne ɗan kurkutu ta haka tare da ya mata da yara. Ya ce, "Alhaji, na gaji da bakin cikin. Alhaji, an kure mani shanu, kuma an hana ni, kuma duk murice na yi sai su zo su kora musu mata su shiga daji da su, ka gane ko, in sun gama abin da suke da su su maido su, su ce su kowace ta tashi ta he kai." Wannan abin da ake yi wa mutanen ƙauyuka na, wallahi ina gaya ma, ko zamanin Fir'auna ba a yi shi ba. Saboda ai zamanin Fir'auna, Bani Isra'ila abin da aka riƙa musu, sai in sun haihu, ka gane ko, sai a yanka 'ya'yansu maza a bar matan. Haka tarihi ba. Amma su yanzu wannan kowane in dai kana da mata ba taka bace. Da dare yayi sai wani katon banza ya zo ya kore ta. Kai, Allah haula wala quwwata illa billah. Ana cikin tuzgu. Allah kai mu maganin wannan musifa. Allah ka yaye mu wannan hali da muke ciki. Idan ka hita daga Jibiya kilomita 3 ba kai sai gaga bahilla ce rataye da bindiga AK-47 ko da wandan sojoji, ka gane, ko da rigar soja ko da wani abin nan. Duka cikin ƙauyukan nan, duk inda ka shiga, tun daga nan bayan nan guda uku ya gewa ya kai Mallama, duka inda ka sani akwai hilani rataye da bindigoginsu da su suke yawo da rana tsaka. Yanzu nan haka, yanzu magana nan da muke kai, kilomita 3 da kabar garin Jibiya, wallahi sai kaga wannan. To ya za a yi? Ba na tabbata ni ban sani a ce jami'in tsaro bai sani ba, kuma yana so ya sani ya bi ya zo ya gani. Maganar dai siyasa, tsakani da Allah, mu mutanen arewacin Najeriya, magana APC mu dai muka zaɓe ta, kuma ga abin da ta haifa mu mun gani, ka gane. Ba mu fatan Allah ya sake maida mu wata gwamnati wadda ta yi kama da irin wannan. Ai abin ya kai la haula wala quwwata. Duk inda baka na gaya ma yanzu nan, ba yanzu da rana ba, ƙarfe 12 da wani abu muke ma magana, ka je ka hita nan kilomita 3 daga Jibiya, wallahi tallahi sai ka ga dan bindiga da rana tsaka da bindiga shi. To ya za ka yi kenan? Su dai ji tsoron Allah, saboda duniyan nan ba matabbata ba ce ba. Duk abin da mutum ya yi dole zai zo lokaci ya wuce, ko ba ka da mulkin ko ba ka da rayuwa. Allah sauƙi, Allah shirya da mu.